Nutsuwa, akwai mara hankali.
Yanzu dai duk maganar da nake so ka ansa mun, ka ansa wa mutane. Idan aka zo aka sulhunta, kana ganin za ka iya ci gaba da promoting ɗin Umar Bush ko kuma dai kawai ka haƙura? Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sunana Abdullahi Sharif Gai, wanda aka fi sani da Abdullahi. Ko za mu iya sanin sunanka?
Sunana Ibrahim Abdullahi.
Ibrahim, ni babanka ne kenan. Ke to ka dinga ce min daddy tun daga yanzu.
Daddy?
Eh, daddy, yawa. Malam Ibrahim, gashi za mu ɗan yi interview, za mu ɗan tattauna akan wasu abubuwa da suke faruwa. Da farko abin da nake so mutane su nake so ka sanar da mu, tunda har ina ɗaya daga ciki, ina so ka faɗa min yaya aka yi kuka fara mu'amala da shi Umar Bush. Ma'ana ya aka yi, ta yaya aka yi kuka saba? Ɗan uwanka ne, a abokinka ne, a abokin kasuwanka ne, ko kuma ya aka yi kuka saba har kuka fara zama manajan shi?
In brief, Umar dai duk wanda yake kasuwar Sabon Gari ya san shi sama da shekara 20 ko 25, wanda zan iya cewa tun kafin a haife ni.
Na gane. Yana nufin baka wuce shekara 25 ba kenan. Na ji, na ji, shikenan, ina ji, ina ji.
A nan kasuwa na zo na gan shi tun kafin na fara masa bidiyo, na san shi yana zagi. In dai an taɓa shi ko an tsokane shi, zai yi wannan zagin. Rana ɗaya kawai na gan shi yana zagi, muna zaune a waje ɗaya saboda yana yawan zuwa gurinmu. Yana zuwa wajen mai gidanmu yana siya mai abinci. To yana zuwa wannan lokacin har na yana zage-zagen nan an taɓa shi, har na ɗaura masa kyamara, ina sa bidiyon sa a TikTok ya je viral. To wannan dalilin ne yasa tun yana zuwa muna yin abin da wasa da wasa, mutane suka nuna sha'awar za su taimaka masa. Yau a ce Umar a siya mai takalmi, yau a ce Umar a siya mai hula, yau a canja Umar kaya, yau a wa Umar kaza, dan Allah muna son a kai Umar kaza. Wani ba iya faɗa zai yi ba, in ya faɗa zai turo kuɗin da zai ce a yi Umar kaza. To daga haka da haka muka saba da Umar, kuma ni dai ban taɓa tsokanar Umar ba. Yana koda baya jin wannan a ransa, amma ni na riƙe ban taɓa tsokanar shi yayi wannan zagin ba.
Kawai dai kai in an yi kana wurin sai ka ka nemi shi bidiyo, ka yi sau ɗaya aka yi bidiyo a TikTok sai ya zama viral, sai mutane suka yi ta comment akan shi, sai ka gani to bari ka ga bari a ringa mishi domin hakan ne zai taimake shi.
Yawwa. Yawwa, zai taimake shi.
Okay. Sai magana ta sorry, sai tambaya ta biyu. Shi wannan Sadiq ɗin ya aka yi, me yasa suka har aka samu clashin ya zama duk abin da zai yake akan Sadiq?
Dalilin da yasa aka sami clashin a nan, Sadiq dai yana da tsokana tabbas. Shi kuma Umar, duk mutanen da suke tsokanar shi, ba tsokanar da ya fi jin haushi sama da ta Sadiq. Saboda yana cewa kaga yaran nan, saboda har manya ma wani lokacin suna tsokanar shi.
Na gane.
Amma idan Sadiq ya tsokane shi, abin yana ɓata masa rai.
Saboda shi yaro.
Yaro ne, zai ce kaga yaron nan, kaga yaron nan, kaga yaron nan, abin da yake mun.
Na gane. So kuma akwai irin farko bidiyon da ya fitar ne shine akan kamar yana cewa Sadiq yana cewa, ko shi Umar ɗin yana cewa Sadiq ya ci mishi kuɗi, an ya cire mishi kuɗi a banki, ko ya yi me ya yi me irin me yasa yake faɗa wannan abu?
Eh, dalilin da yasa yake faɗa wannan abun, lokacin da Umar ya ɗan a zahirin gaskiya dai Umar suna wannan bidiyo da Sadiq. Ana canja, me ake cewa, ana canja kamar contact za a ce, ko a canja wani abun. Rigimar su, duk wanda ya kalla zai ga Sadiq ne, Umar ne yake ɗaukan wannan abin da gaske, amma duk mai hankali ya san wannan abin da Sadiq yake mai da wasa yake masa.
Na gane. Shi ne yake ce mishi ya cire mishi kuɗi a banki.
Yauwa, Akwai kuɗi da ake tara ma Umar. Sai aka ce ma Umar wannan kuɗin da ake tara masa, rana ɗaya sai aka ce masa fa an nemi wannan kuɗin a rasa. Kuɗin aurensa kenan da ake tara masa. Sai aka ce ai Sadiq fa ya biyo dare rana ya kwashe wannan kuɗin. Sai aka ce ya aka yi? Sai aka ce kuɗin nan ta account ya sace. Dalilin da yasa Umar kuma yadda da wannan kuɗin, saboda yana baƙin cikin duk inda zamu je zai ga Sadiq. Duk inda zamu je zai ga Sadiq, shi kuma bai san taya aka yake zuwa ba.
Na gane.
Kawai shi dai zai gan shi.
Zai gan shi ba.
Yauwa, zai gan shi.
Ce bara a je da shi ba, sai a
Yauwa, shi zai ce ba za a je da shi ba, amma kawai zai ga Sadiq a wajen. Wani lokacin zai ga Sadiq ma ya riga mu zuwa, wani lokacin kuma za mu iya zuwa a tare.
Shi dai da gaske dai Umar dai bai san Sadiq.
Baya son Sadiq.
Na gane, na gane. Sai tambaya na biyu.
Na uku kai, sorry, ashe mun yi na biyu. Abubuwa sun faru tsakaninka da shi wanda kowa yana tofa albarkacin bakin shi, amma aka ce wai waƙa a bakin mai. Last day abin da ya faru shine na je ga last last ina ji wannan ɗinku lokacin da kuka je wajen Ahmad Musa. Ina ji daga wannan ne sai kawai aka ga ana bidiyo ana cewa ina Ibrahim, na Ibrahim. Da gaske dai yan comment section, ko in ce mutane da yawa ba su ji daɗi ba, saboda duk mutumin da aka ce an saba ganin ka tare da shi, kuma maybe kana kai ne na ɗaya daga cikin wanda ka fara promoting ɗin shi har ya kai ga wannan. Da yana abun wani ma yana jin haushi, wani ma duk abin da ya zama zagi yana zagi ma, wani ba daɗi ke ji ba. Amma kuma a hankali a hankali, tunda dai kowa da yanda Allah yake ba shi cin abinci, wani kowa zai je wani kamar yadda yake faɗa, wani kwasan bola zai, wani ma sata zai, in dai zai ci da shi zai yi wani abubuwa zai. To me makasudin abun in brief? Ba wai na ce kai mun ko me abin da ya haɗa har aka zo aka fara wannan?
To, in brief dai, makasudin abin, wasu, me ake cewa, irin wanda suke tunanin su fa dole sai sun kai wani matsayi da Allah bai kai su ba. Sai sun je wani guri da Allah bai kaddara musu za su je a lokacin da suke so su je ba. Saboda a wannan rayuwar duk matsayin da ka kai, Allah ne ya kai ka. Example from ni da Umar da Sadiq. Duka bidiyon mu da yake yawo duka ba a fi wata 1 zuwa 2 zuwa 3 ba, bai kai wata 3 ba. Mun je Abuja sau biyu. Kila akwai wanda ya daɗe yana harkar media, so ya fi shekara 5, amma ko airport bata taɓa kai shi, dalilin wani bai taɓa kai shi airport ba. To wannan dalilin ya sa wasu suke tunanin ai ya za a yi dole sai an bankara, an bankara, an shiga tsakiya. Ana tunanin kamar idan aka zo aka yi wannan bankarawa aka shiga tsakiya, abin za su zai zama yawa, zai yi fu ya ƙara sama. Ana tunanin kamar akwai wani capacity ko wani level da za a duba, zai yi fu, abin zai yi sama. An bankara, an cire Ibrahim daga tsakiya, an koma managing Sadiq da Umar. To ana tunanin abin shi kuma wannan abin da muke, jama'a ne suke kallon mu, ba mu muke ba, kuma mu ba mu muka fito muka nuna abin nan asali ga wani interest din mu akai ba. Jama'a dai su da suke kalla su suka fito suka nuna interest ɗinsu akan mu.
Da wasa.
Muna yin abu da wasa, sannan abu ya zama gaske, trending, duniya ta ansa, kowa yake ganin mu, worldwide ana ganin wannan bidiyon namu da Umar da Sadiq.
To ina jin ka, ci gaba. Sai aka mutane suka shigo suka bankara kamar yadda kake faɗa, sai kuma me ya faru?
Sai
Kana ji maganar da zaka yanzu, ka san kowa da irin yadda yake abin shi, kuma duk abin da ya riga ya zama ya riga ya faru. Saboda kaga akwai abin da nake so zan tambaye ka dole, saboda a baya mun ga bidiyon, ni kaina ina bibiya, sai na ga wannan abin na magana Kawoji. Daga nan sai ake na shiga comment section ana ina Ibrahim, na Ibrahim. Ban ma gama kallon bidiyo ba, can da daddare kawai sai na ji kayi live ne kayi abu kana magana. To a lokacin ma ina dan aiki ne ma, na busy, ban gama jin abubuwan da kake faɗa ba. Kuma sai da safe sai nake ganin an zo ana magana ga baban waye, ga baban waye. To shine abin da nake so ka faɗa wannan wurin ka faɗa, shine wasu in ba su ga wancan ba za su ga wannan. Shine akwai aka ce ka wanke kanka, ko ba haka ba? Yanzu misali Umar, kowa ya san, ka gani yanzu akwai abubuwan da suka faru da mu, musamman kamar a gurin, I'm sorry, wurin AA Brigade yake ko AA Rufai, yanda ne mutane su gane shi. Kaga ya fito social media yana ganin cewa da ni da Abis Fulani ne muka cuce shi. Bacin da mu ne muka menene?
Da ɗan iyan Kano.
Da ɗan iyan Kano da waye waye muka cuce shi. So kaga idan mutane su masu hankali, abin da ya sa muka kasa magana akan abu, su iyayen shi, ma'ana iyayen shi su sun san komai. To tunda sun kasa cewa komai babu, bai kamata mu fito mu ce muku. Amma ko ba komai, Abis ya bada gudunmawa, ya je an kai shi. Duk abin da mutum yake, duk komai zaka samu a rayuwa, ai bai kai lafiyar ka ba.
Haka ne.
Kuma mun yi ƙoƙari da mota na an kai shi da hannu, ya fi sau nawa an neman mishi magani an yi. To amma duk ba wannan magana ake ba, yanzu muna magana akan Umar Bush ne. Menene abin da ya faru har ka ajiye, ka dawo musu da kuɗaɗen suka ajiye?
Abin da ya faru, lokacin da wa'annan matsalolin suka taso, suka fara host, na nemi na zauna kamar yadda nake magana da mahaifin Umar. Ya san ni, na san shi, na san yayan babansa, ya san ni, na san shi. Akwai wani ƙanin babansu, wani ƙanin babansa wanda wato inda Umar yake kwana, shine wannan ban san shi ba. Lokacin da wannan issue ɗin ya fara tasowa, abubuwa suna ta nisa, a lokacin kuma ina involved, zan siya wa Umar fili.
Kuɗinsa da yake wajena, wanda mahaifinsa ya sani, na sani, da duk wani makusanci na a wannan lokacin ya san abin da ake shirin yi kenan. Wannan issue ɗin ya ci gaba da tasowa, na yi rejecting, na ce a dakata.
Na gani.
Da abu ya taso, na nemi na zauna da mahaifinsa, muka yi magana, ya ce na je na samu ƙanin mahaifinsa.
Ƙanin shi kenan.
Ƙaninsa kenan. Inda Umar yake. To da na je a lokacin, kafin na ƙarasa, su dai wayannan mutanen sun already sun riga sun je sun faɗi da abin da za su faɗa.
A wurin ƙanin
A wajen shi wannan ƙanin mahaifinsa. Shi kuma wannan ya mahaifin Umar ya ce mana mu je, duk maganar da wancan ya yanke mana ita za mu.
Na gane.
Da muka je muka yi magana da shi, muka yi magana da shi sosai ta fahimta, ya gaya mun magana ƙauli da ba'adi, ni ma duk na kawo masa misalai, sai muka ajiye matsaya a guda ɗaya. Ce walau ni duniya ta sani da Umar, walau ka bani na ci gaba da mu'amala da Umar yadda muka saba yi, ko in fito in baranta kaina da Umar dalilin wani abu na rashin lafiyarsa, ko na nema masa taimako, ko na wani tafiya, ko na wani abu duk da ya danganci wannan, zan fito in baranta kaina saboda ban san abin da zai faru gobe ba.
Haka ne.
Shi kuma sai ya ce to. Sannan na ƙara neman wani abu na biyu a wajen shi, na ce idan kuma za ka amince wa'ancan su ci gaba da mu'amala da Umar, ka ba su kun yi agreement, ka ce kun yi agreement a rubuce, ka ba su tarihin Umar, to ni fa zan baranta kaina da Umar, zan fito in gaya wa duniya cewa na baranta kaina da Umar.
Na gane. So akwai maganganu da suka ringa tasowa, kamar da suke cewa ai, ko kuma na ji labarin ana cewa wai idan kuka zo, kafin dai ka bada wannan kuɗin, nake ganin cewa idan aka je aka samu kuɗi, zuwa kake sauke su, ka ba wani 5,000, wani 2,000, abin da kawai suka ake yi kenan. Sannan akwai da gaske akwai lokacin da aka kawo, na ga rubutu wanda duk mai hankalin da ya kalli rubutun na san ba yau aka yi shi ba, lokacin aka yi shi. To me gaskiya abin?
Duk wanda ya ce ai idan an ɗauki kuɗi an ba wa Umar, sorry, bari na ɗan dawo baya. Mahaifin ƙanin mahaifi, yayan mahaifin Umar, wanda shi na fara sani kafin ma in san mahaifin Umar, saboda shi ya fara kamun shi a matsayin wanda wakilinsa akan wannan abin da ake, wanda idan masu sauraro za su kalla za su tuna, duk mai bibiyar bidiyo na tun daga farkon farawa, akwai lokacin da na nuna ƙanin mahaifin Umar, yayin mahaifin Umar, na ba da 30,000. Lokacin kuɗin duka da aka tara wa Umar ₦30,000 ne. Bidiyo yana nan, akwai shi a cikin page na bloggers ɗin Instagram. Ba zan iya cewa za a same shi a Facebook ba, amma na san akwai shi a bloggers ɗin Instagram. Duk mai nema ya je zai iya duba zai gani. Na bashi wannan kuɗin. Da muka bashi wannan kuɗin, eh, wannan kuɗin Umar ne, na ɗanka ne. Bai bar gurin ba, ya sake engaging, ya dawo ya ce wannan kuɗin ku ne kuka nema wa Umar su, kuma ku ne kuke da kula da shi. Na amince muku, na amince wa mai gidanka Ibrahim, duk abin da aka samu a zuwa ajiye wa Umar. Ku kuke da haƙƙin kula da lafiyar shi, ku kuke da haƙƙin abincin da zai ci, hatta suturar da yake sawa ku kuke da haƙƙi a kanta, tunda yana zuwa kasuwa kullum. Wannan kuɗi a ci gaba da ajiye masa su.
Na gane.
Aka zo aka ajiye wannan 30 ɗin, kuɗi ya dinga ƙaruwa, ya dinga ƙaruwa, ya dinga ƙaruwa.
In na fahimce ka, idan aka samu kuɗin, ba kuɗi kake ɗauka kake ba Umar ba, ajiyewa kake.
Ba.
Kawai da aka ɗan bashi wanda zai amfani da shi.
Yauwa, za a bashi wanda yake amfani da shi. Sannan a bayan, duk da bayan an yi wannan, muna samun kuɗi da yawa. Za mu iya zuwa waje a bamu 50,000, 100,000, 30,000, 80,000. Duk wanda ya san Umar a kasuwa, don ba zan ce a 'yan midiya ba, a kasuwa kai ko 'yan midiya, duk wanda muka je wajen shi da Umar, idan ya bashi kuɗi ya san yadda yake ƙanƙame su.
Na gane.
Mutum ne shi mai irin ƙaunar kuɗin nan sosai. Wannan dalilin yasa nake bashi kuɗi da yawa. Zan ba wa Umar 10,000, 15,000, 20,000. Sai hakan ya fara affecting ɗin Umar.
Na gane.
Yana ya fara abokanansa na da wanda ake tunanin ya daina, daga bakin yayan mahaifinsa kenan na samu wani information ɗin. Abokanansa ko kuma wasu mutane ɓata gari sun fara amfani da Umar, ganin Umar da waɗannan manyan kuɗaɗen a lokacin. Sun fara amfani da shi, suna anshe masa kuɗi, ko kuma ana amfani da kuɗin nan ta hanyar da bata dace ba.
Na gane.
Yayan mahaifinsa bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya zo ya ƙara samu na ya ce, "Ibrahim, kuɗin nan da kake ba wa Umar ya yi yawa.
Ana ce mana ana ganin shi da 30,000, 20,000, 40,000, 10,000, wanda ya saka ne. Yau za mu iya zuwa waje a bawa Umar kuɗi, zan ba shi 10,000. Washe gari za mu iya zuwa kuɗi waje a ƙara ba shi kuɗi, zan ba shi 10,000. Ni bai dame ni ba.
Na gane.
Saboda na san kuɗinsa ne, ba abin da zan yi da su. Amma fa still ana ƙara cire wani abu daga cikin wannan kuɗin da ake bashi, wannan 10,000, ana ƙara cirewa, ana ƙara adding a cikin wannan kuɗin da ake tara mai.
Na gane. Ok, so kuma sai ya zo kuma da ƙarshe da aka zo aka yi wannan maganganun, sai ka zo ka tattara kuɗin gaba ɗaya kenan ka kawo wa masu kuɗin, ko in ce magabatan.
Yauwa, Lokacin da wannan guguwar ta taso social media, me ya haɗa Umar da Ibrahim, me ya haɗa Umar da Sadiq, me ya haɗa wane ne, abinda wasu mutane suka fara suke tunani ko suke kawowa a ransu, ƙarshe dai ƙarshe duk abin da kaga an yi ana tarayya akan shi, ƙarshe irin wannan sai a ce maka kuɗi ne.
Kuɗi ne, haka ne.
Kuɗi ne, kuɗi ne. Mutane da yawa sun yi tunanin cewa fa Ibrahim ya cinye wannan kuɗin. Mun je wajen Ahmad Musa, ya ba mu miliyan 1, an rubuta a Facebook an ce Ibrahim ya ba Umar da Sadiq 5,000 5,000.
Na gane, haka ne.
Mun je Abuja an ba mu dala, mun dawo an ce wannan dalar da aka bada na ba wa su Sadiq dubu ɗai ɗai.
Na gane. So yanzu kana ganin idan aka zo aka sulhunta, za ka yi dawo ka ci gaba da management?
Subhanallah.
Eh? Ai duk yanda aka ce daga ta yanda aka hau ta nan ake saukowa, ko? Kana ganin yanzu idan aka zauna, magabata da dai manya da ƴan masu ruwa a tsaki suka zo suka daidaita tsakanin ku, za ku iya ci gaba da, ko kuma dai ka fita gaba ɗaya?
Masu kallo ne za su ba mu wannan amsa.
A'a, ba masu kallo na saboda ai ba masu kallo bane suka sa ka fara bidiyo, ka fara yi wa Umar bidiyo.
A ba su suka sa ba, amma su suka ƙara encouraging ɗina akan ci gaba da mun yi masa bidiyo. Da ba sa liking, ba sa commenting ɗina, dole zan haƙura in ƙyale shi. Dalilin su ne yasa bidiyon sai yake ƙara zuwa viral. Suka ƙara min encouraging. Bayan in wannan abun ma da suka ƙara min, sai suka ƙaro da wani gata na gift, gift ɗin takalmi, gift ɗin hula, gift ɗin agogo, gift ɗin dadduma, kyaututtuka iri-iri. Na sha zuwa an so Umar su in bashi.
To yanzu dai magana dai ta wacce nake ƙara nanata maka. Kana ganin idan aka zo aka sulhunta, aka zauna, aka yi magana ta gemu da gemu, mutunci da mutunci, hankali da hankali, girma da girma, kana ganin za ka iya ci gaba da management ɗin Umar, ko kuma za ka yi promoting wani sabo ne? Ai akwai su da yawa. Ni ma kaina yanzu sai ga na burkice kaina na fara.
To kai yanzu Abdul kai kawai sai ni kuma kawai in ta promoting mahaukata.
A'a, to ai ba kowa da yanda yake cin abinci shi, kuma kamar yadda kake faɗa, ana promoting ɗin nashi kuma ana neman mishi lafiya. Duk abin da za a tara Umar, duk abin da za a yi Umar, in dai ba neman mishi lafiya ba, a banza ake. In ka siya mishi gida, ka siya mishi fili, ka ba shi abun hawa ko ka wani abu, ba fa zai more su ba. Sai da hankali ake gane ake wannan.
Haka ne, amma ina son ka san wani abu da Allah yake halittar mutane da shi.
Haka ne. Na sani.
Kana da hankali, kana da nutsuwa.
Haka ne.
Amma akwai wanda ba shi da hankali, yana da nutsuwa. Sannan kuma akwai mai nutsuwa, akwai mara hankali.
Yanzu dai duk maganar da nake so ka ansa mun, ka ansa mutane, idan aka zo aka sulhunta, kana ganin za ka yi ci gaba da promoting ɗin Umar Bush, ko kuma dai kawai ka haƙura? Ko dai a wannan.
A ba yan comment section dama mana. Su ne za su yi, ai su ne suke engaging ɗin mu muka kawo yanzu.
Shikenan, Allah.
In dai sun yarda mu ci gaba.
Idan dai baka samu, in dai ba a sulhunta ba, akwai mutane dai wanda suke kamar irin shi na nan da yawa. Za a
Ai akwai wanda ma already sun riga mun fara wannan, mun fara rehearsal.
Akwai.